Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Jin abin da ya faɗa ya sanya gabana faɗuwa. A hankali na ce, "Does that really matters?" Ya ce, "Yeah, to me it really matters. Zan ji daɗi sosai idan kuka gaisa. Ina son ku saba da juna kafin ki shigo gidana. Kin ji, baby? Don Allah in bata wayar." Lallai namiji kenan, shi babu ruwansa da yadda nake ji a halin yanzu da yake faɗa min wannan maganar. Shi dai burinsa kawai ya haɗa kawunanmu. Ok, hakan na ji na faɗa ba tare da na san lokacin da ya nasarar fitowa daga bakina ba. A daidai lokacin Hanan da Jasmine suka fito daga wanka. Jasmine ce ta rugo da gudu ta haye kan gadon tana faɗin, "Daddy, ba ka ce Mommy ta kusa haifar mana bebin mu ba? Ta yaushe za ta haifo shi? Don ni ina son ƙani. Kaga Ummi ƙawata tana da ƙani Abbati." Da alamun Mubin ya manta cewar waya yake yi da Zara, don yana masifan sar yarsa mai shagen surutu. Lakatar hancinta yayi ya ce, "Yar bebin babanta, kin cika surutu da yawa, kar ki damu, naki ƙanin ya kusa zuwa, kin ji?" Ihun murna ta sanya tana faɗin, "Daddy, idan Mommy ta haifo shi zan ƙara sanya ta ta ci abinci sosai don ta haifo min wasu ƙannan da yawa ko Daddy na?" Ya ce, "Na ji mama na, je ki sa kayanki." Hanan ce ta ƙaraso kusa da shi, bata ma lura da cewar waya yake yi ba. Ta ce, "Hubby, tashi mu je ka yi wanka, ko so kake na yi maka?" Kafin ya kai gaba ta amsa, ta ji kamar an ce, "Hello Mubarak," kuma muryar mace ta ji. Da sauri ta ce, "Abu Jasmine, ba waya kake yi ba?" Shi sai a lokacin ne ma ya tuna cewar waya yake yi da Zara kafin Jasmine ta yi interrupting ɗinsu. Da sauri ya maida wayar kunne yana faɗin, "Sorry Zara, ga Hanan ɗin." Kafin ta yi magana ya miƙa wa Hanan wayar yana faɗin, "Hanan, ga Zara za ta gaishe ki." Hanan ce ta gwalalo idanuwa waje a sa'ilin da ta sanya hannu ta karɓi wayar. Gabanta ne ya hau bugawa da sauri-sauri, kamar ta ce masa a'a, ba za ta iya yin waya da Zara ba, amma ina tana matuƙar son mijinta, don haka ba ta ƙaunar ta ga ɓacin ransa. Zuciyarta ta farfasa take yi, musamman idan ita ce ta ɓata masa rai. A sanye ta kanga wayar a kunne ta ce, "Sister Zara, kina lafiya? Ya su mama? Ya kuka kai gida ran nan? An gode fa, Allah ya saka da alkhairi." Haka ta samu kanta da jero wa Fadima waɗannan tambayoyin a lokaci guda. "Alhamdulillah Hanan, ya hannun naki? Mijinki ya ce kin yanke hannu da glass." Da sauri Hanan ta ɗago kai tana kallon Mubin. Signa ya yi mata da ido cewar kawai ta amsa mata. Ta ce, "Na ji sauƙi sosai kuma na gode. Please Sister Zara, ku ƙara dagewa da addu'a. Allah ya bar muku abin da zai fi zama alkhairi tsakanin ku ke da Mubarak." "Amin summa amin sister, godiya nake sosai, a gaida min Jasmine." Mubarak ne ya yi saurin karɓan wayan saboda Jasmine ne ke damunsa. Wai a dole sai ita ma ya bata wayar sun gaisa da wacce aka yi waya da ita, duk da cewar bata san Fadimar bace, ignoring ɗinta yayi. Kallon Hanan yayi, ya ga har kwalla sun soma zubo mata a saman kumatu. Girgiza kansa yayi a hankali ya farta, "Hanan ɗita, zaki soma ko? Kar ki sanya Jasmine ta yi suspecting wani abin, dan kin santa akwai shegen wayo. And again zaki tayar mata da hankali." Ficewa yayi daga ɗakin ya mai da wayar kunne ya ce, "Zarata, I'm so much happy da kuka yi waya da Hanan." Mubarak, Hanan ciki ne da ita? Babu zato babu tsammani ya ji ta yi masa wannan tambayar. Gabansa ne ya yanke ya faɗi, a zuciyarsa ya ce, kenan Zara ta ji maganganun da Jasmine ta yi? A zahiri kuma daurewa ya ce, "Kamar yaya kenan Zara ta? Wane ne ya faɗa miki hakan?" In a confused voice yake faɗin wannan maganar. Ta ce, "Haba Mubarak, ni fa ba yarinya ƙarama ba ce da har kake ƙoƙarin wayance min. Kaf na ji maganganun ku kai da yarka. In fact, na ji ma lokacin da matarka ke faɗa maka cewar ka tashi ka yi wanka. Kana nufin ka yi hakan ne da gangan dan na ji haushi? Ko kuwa mantawa kai wai kana waya da ni ne?" Ajiyar zuciya mai nauyi Mubin ya sauke, don shi har ga Allah ba da gangan yayi hakan ba. Zara ce ta ce, "Mubarak, zuciyata na raya min cewar ka fi son Hanan akan wannan Zaran da kake ikirarin kana so." Fadima ta yi wannan maganar cikin muryar kuka, wanda hakan na nuni da cewar she is really hurt. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka Mubin ya faɗa a sanda ya ji Fadima ta yi wannan maganar. Da alamu yau so take ta caja masa ƙwaƙwalwa. Wai shin ina matan nan suke son ya sa kansa ne? Kowace na ikirarin ya fi son ɗayar a kanta, shi kuma a gaskiya yana bala'in son su duka biyun, amma a ganin sa ya fi son Zaransa wanda yake ganin ba zai iya ci gaba da rayuwa ba muddin ya rasa ta. Ya salam, wannan wace irin jarrabawa ce a gare shi? A ruɗe yake faɗin, "Haba Zara, wannan wace irin magana ce kike yi? Please ki daina faɗar hakan. Wallahi kowace da matsayinta a cikin zuciyata. Fadima Zara, abin da nake so ki sani shine Mubarak yana matuƙar son ki. Naji."
Wai ma tukunna dai, shekarun Hanan ɗin nawa? Saboda ni dai tana min kamar ma Suhaima ta girme ta. Dariya ya ɗan saki ya ce, "No, Suhaima bata girme ta ba. Hanan tana da ƙaramin jiki wanda hakan yake sa mutane ke mata kallon ƙaramar yarinya sosai. Hakika tana da jiki mai kyau ɗin, dan she is 23 years old." Hakika na ji kishi sosai da ya ce tana da jiki mai kyau, amma na daure na ce, "Ikon Allah, ashe shekara ɗaya kacal na bata. Ina taya ka murna, baban baby, Allah ya raba lafiya." Na faɗa hakan a sa'ilin da hawayen da ya taru a cikin idanuwa na yayi nasarar gangarowa saman kumatuna. Ya ce, "Amin Zara ta, aike ma insha Allah kin kusa shigowa ki haifa min kyawawan babies. Yawa baby na, ina saka ran kwanan nan zan zo miki ziyara, kin ji? Da fatan kina maraba da ni." Cikin rawar murya na ce, "No Mubin ɗina, kaɗan dakata sai ranar da na baka izinin zuwa." A zuciya na ji ya ce, "Zara, zaki soma ko?" A hankali na ce, "Man ɗina, ina da dalilin da yasa na faɗa maka hakan. Please try to understand." Da alamun na kashe masa jiki da salon soyayya ta, dan ji na ya saki wata sassanyar ajiyar zuciya kafin ya ce, "Kai Zara ta, kina ƙara rikita da salon soyayyarki, Allah dai ya mallaka minki." A hankali na ce, "Amin dakta na." Daga haka muka yi sallama. Anya Mubarak zan iya auren ka kuwa? Ba zan so na ga ina sharing ɗinka da wata ƴa mace ba. Inna lillahi, I can't believe wai Hanan ta sake ɗaukar masa wani cikin kuma. Anya Mubarak bai fi son wannan Hanan ɗin a kaina ba? Ina ma a ce shi ɗin kamar ɗan uwansa Injiniya Muhammad yake, daga ganinsa ba zai so aje mace fiye da ɗaya ba. Ni kaɗai nake maganganun nan a hankali, a lokaci ɗaya kuma ina zub da ruwan hawaye. Ji na zuciyata na mugun min raɗaɗi, alamun wani irin mugun kishin Hanan ne ya motsa min. A hankali nake furta, "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." A ɓangaren Mubin kuwa, bayan ya gama waya da Fadima, komawa cikin falo yayi, don har tsakiyar gidan ya fito yana waya gudun kada a kuma maimaita abin da ya faru ran nan. Yana shiga falon ya tarar da Jasmine zaune, har mominta ta gama yi mata homework, wanda hakan ya bashi tabbacin lallai ya daɗe yana waya da Fadima a waje. Jasmine na ganin sa tace, "Daddy, na yi fushi da kai tunda ka ki bani waya mu gaisa da wacce kake waya da ita ɗazun." Wurin ta ya isa ya tsugunna daidai tsawonta, ya kama kunnenta ya ce, "Haba baby na, I'm so sorry, da antinki mai kyau ɗin nan nake waya. Ta ce ma a gaishe ki." Da sauri ta ce, "La, wannan antin wacce ta ki cin abinci a gidan su ran nan? Daddy, shine ka ki bata waya mu gaisa? Wallahi na yi kewarta sosai, yaushe za ta kuma zuwa?" A hankali ya ce, "Ta kusa dawowa nan gidan da zama." Jin haka ya sanya ta sakin ihun murna. A lokaci ɗaya kuma suka ji ƙarar zubewar abu ta bayansu. Juyawar da zai yi ya ga Hanan ce ta saki tire ɗin hannunta ta barar da abincin. A lokaci ɗaya kuma hawaye na zubo mata, wani na korar wani. Jasmine ce ta saki ihu tana faɗin, "La Daddy, mommy ta barar mana da dinner ɗinmu." A zuciya ce, "Yi mana shiru Jasmine, kin fiye surutu. Oya, maza zo ki tafi ɗakin ki, ki kuma nutsi ki azkar ɗin da na koya miki." Da rawar jiki ta nufi ɗakin ta don ta matuƙar tsorata saboda daddyn nata bai taɓa yi mata ihu cikin fushi ba irin yau. Sannan a hankali ya taka zuwa ga Hanan, wacce wannan karan kuka take yi sosai. "Hawana, hakan kike so mu ci gaba da zama ni da ke kullum kina tada min hankali? So kike yar mu ta san halin da kike ciki? So kike yi wani ciwon ya kama ki idan kina saka damuwa a cikin ranki ko kuwa so kike yi ki min asarar baby na da ke kwance a cikin ki idan kika ci gaba da yi wa kanki illa?" A zuciya yake faɗin waɗannan maganganun. Ta ce, "Mubarak, ba laifina ba ne, ka sani laifin zuciya ta ce da take matuƙar son ka da yawa. Kar ka damu da dukkan wani hali da zan shiga, kawai ka mai da hankalinka akan Zara, kuma insha Allah na yi maka alƙawari babu abin da zai faru da bebin mu." Rungume ta yayi, lokaci ɗaya ya ji kuka na neman kubuce masa saboda tausayinta. Ta maza yayi ya so rarrashinta yana faɗin, "Hawwa Hanan ɗita, ina ƙaunar ki har cikin raina. Ji nake yi kamar na haƙura da Zara kawai saboda bana son na ci gaba da ganin ki cikin wani hali." Da sauri ta tare numfashinsa ta ce, "No mijina, farin cikin ka shine nawa. Ka ci gaba da abin da ka sanya a gaba. Insha Allahu Allah zai baka sa'a, tunda dai abin alkhairi kake nufinta da shi, wato aure." Ya ce, "Hanan ɗita, na gode sosai, ina son ki matata." Murmushin dole ta saki ta ce, "Ni ma ina matuƙar son ka mijina." Daga hakan suka yi clearing abincin da ya zube. Sai tsiya yake mata yana faɗin, "Kin ga yanzu kin mana asarar dinner kamar yadda yar baby na ta ce." A shagwabance ta ce, "Ai laifinka ne, gashi ka korar mana ita." Ya ce, "Bari na je na lallashi a bata." Ya faɗa hakan yana dariya, sannan ya nufi ɗakin da Jasmine ta shige. A ɓangaren Injiniya Muhammad kuwa, yana zaune a saman ɗaya daga cikin kujerun falonsa. Wani ƙaramin tebur ne a gabansa mai ɗauke da alƙalamin zane da kuma fente-fente, sai sketchboard wacce ya sanya mata farar takarda a jiki, alamu ya nuna cewar Injiniya Mahmud is ready to draw. To shin me kuma injiniya zai zana? Zane ya soma yi babu kakkautawa, cikin mintunan da ba su wuce 30 ba ya kammala zane-zanensa. Ɗaukar farar takardar ya yi.
Tare da ƙurawa hoton da ya sketching idanuwa, a hankali ya furta, "Wow, na samo kamanninta. Sincerely speaking, she's truly gorgeous." Hoton Fadima Sa'ad ya zana, wacce take sanye cikin hijabinta. Wannan hoton nata da ya zana ya yi capturing face ɗinta ne sanda take jifarsa da murmushi ranar da ya je kiran mominsa a ɗakin da suke. Kuma exactly ya samo ta yadda ta yi murmushin. Duk wanda ya santa, ƙarya yake yi ya ga wannan sketch ɗin ya ce ba ita bace. Injiniya Muhammad kenan, akwai iya zane-zane, gashi dai ba architect ba. Magana ya so mai da hoton Fadima Zara kamar haka: "Tun ranar farko da na so mu haɗa idanuwa da ke, kawai na jikin tafi da imani na, ma'ana na ji kawai ina son ki a lokaci ɗaya. Ke kaɗai nake yi wa tanadin soyayya ta a halin yanzu, kuma ina son na rayu da ke, please." Haka da yake ta zuba wa hoton kalaman soyayya. Can wani tunani ya faɗo masa a rai, da sauri ya ɗauki wayarsa ya sanya kiran Mubarak. Ringing ɗaya biyu, a na uku Mubarak ya ɗauka. Kafin ya kai ga magana, Muhammad ya riga shi cewa, "Brother, kana gida?" Ya ce, "Eh, lafiya kuwa?" "Lafiya kalau, kai dai gani nan zuwa, ina son mu yi magana da kai." Da sauri ya tafi ya yi alwala don an so mu kiraye kirayen sallar magariba. Sai da ya tsaya ya yi sallah a masallacin gidansa kafin ya tafi gidan Mubarak. Cikin mintunan da basu wuce 10 ba, Muhammad ya isa ƙofar gidan Mubarak. Kiransa ya yi a waya ya faɗa masa cewar ya fito ya same shi a waje don sauri yake yi. Mubarak da ke zube a ƙasan kafet ya yi saurin miƙewa don amsa kiran ɗan uwan nasa. Gama cin abincinsa kenan ya kwanta a wurin, don shi da kansa ya sake shiga kicin ya dafa musu abinci mai sauƙi, wato Indomie da kwai. Kallon Hanan ya yi, wacce ta tsare shi da sexy eyes ɗinta, tana mai jiran ya yi mata bayanin wanda ke kiransa a waje. "Matar Mubin, kallon ya isa haka nan, idan ba so kike in kasa fita ba," ya faɗa hakan tare da kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta yi wanda ya sanya har sayar dimples ɗinta suka lotsa cikin kumatunta. Ta ce, "Rufa min asiri, mijin Hawwa'u, wake neman ka a waje?" "Asirinki a rufe yake, matata. Ya Mahmud ɗin ne ya iso, dan dama ya riga da ya faɗa min cewar zai zo." Da mamaki ta ce, "La, kaji yaya shine ba zai shigo ba, sai ka ce wani bako? Wai sauri yake yi, barin je in same shi kar ya gaji da jirana." Tun ranar da Labiba ta yi masa goron rufe gida, to tun daga ranar ya soma barin gate ɗinsa a buɗe. Sanin hakan ne ya sa Hanan san jin dalilin da ya sa ba zai shigo gidan ba. Jasmine ce ta bi bayansa da gudu ganin ya nufi hanyar waje, sai faman nana ta magana ɗaya take yi, "Daddy, ni ma zan je gurin Daddy mo." Bai saurare ta ba, ya sanya kai ya fice tare da rufo ƙofar falon, don ya tabbatar magana ce za su yi mai mahimmanci da ɗan uwan nasa. Shi yasa ya ƙi bari Jasmine ɗin ta biyo shi. Yana jin sanda Hanan ta ce, "Ni dai Allah ya sa lafiya." Mahmud da kansa ke kwance a kan sitiyari ya yi zurfi a cikin tunani. Karar buɗe gate ya ji, wanda hakan ya sanya ya yi saurin ɗagowa ya mai da kallonsa gun Mubarak, wanda ya ga ya tunkaro motar. Leko da kansa waje ya yi, ya yi magana yadda Mubarak ɗin zai ji shi, ya ce, "Ɗan uwa, zagayo ka shigo ciki." Mubarak ya yi hakan kamar yadda Mahmud ɗin ya umarce shi. "Brother, barka da dare," Mubarak ya faɗa hakan a sa'ilin da ya zauna kan kujerar mai zaman banza. "Barka ka dai, yayin iyalin naka?" Ya ce, "Alhamdulillahi kasiran. Brother, lafiya kuwa kake nema na da gaggawa haka?" Mubarak ya yi masa wannan tambayar cike da fargabar amsar da zai biyo baya. Ya ce, "Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Lafiya kalau, sai ma maganar alherin da ke tafa da ni." Murmushi Mubarak ya yi tare da sauke wata sassanyar ajiyar zuciya, ya ce, "Alhamdulillah, yanzu hankalina ya kwanta. Amma brother, shine za mu tsaya a cikin mota mu yi maganar? Why not mu shiga cikin gida mu yi discussing a tsanake?" Ya ce, "A'a, ba sai mun shiga ciki ba, kamar da na faɗa maka sauri nake yi, ina da abubuwa da yawa a gabana. Maganar da za mu tattauna ba zai wuce minti 10 ba. Bayan haka tambayoyi kawai nake so na yi maka. Kuma ka tabbatar ka bani gamsasshiyar amsa." A hankali Mubarak ya furta, "Insha Allah brother, zan faɗa maka dukkan abin da na sani. Don haka ina sauraron ka." Ya faɗa hakan tare da tsare Mahmud ɗin da idanuwansa, yana mai jiran ya ji tambayoyin da zai suburbuɗo masa. Tsawon daƙiƙu 10 Mahmud ya ɗauka ba tare da ko tari ya yi ba, da alamu ya rasa ta inda zai soma maganar tasa ne. Can ya tattaro basirar da Allah ya yi masa ya soma magana in a classy way, ya ce, "Mubarak, maganar Fadima Zara ce ta kawo ni." "Wace Fadima Zarar?" Mubarak ya faɗa hakan cike da mamaki. "Fadima dai budurwarka," Mubarak ya bashi amsa. Mamaki ne ya kusan kashe Mubarak a zaune. Dan shi bai taɓa tunanin yayan nasa zai ƙara gangancin shiga cikin zancensa da zaransa ba, idan aka yi la'akari da faɗan da ya shiga tsakaninsu kwanaki 5 da suka gabata. A tunaninsa cewa zai yi, "Fadima Jasmine ɗiyarka nake nufi." Sai kuma aka samu akasin haka. Mubarak bai gama shanye mamakinsa ba, ya ji Muhammad ya soma jefo masa farkon tambayarsa, wanda ya sanya jikinsa yin sanyi kalau, cewa ya, "Mubarak, da gaske kana son Fadima Zara?" Tambayar ya zo masa a zuwan kamar rainin hankali ne, tunawa da yi cewar matambayin wansa ne, hakan ya sanya shi yin sanyi. Ya ce, "Brother, ban gane inda wannan tambayar taka ta dosa ba. Da a ce bana son Zara, ai kai kanka ka san ba zan taɓa yin rigima da family ɗina a kanta ba."
Ba na son wata doguwar surutu. Har yanzu santa kake yi da aure ko kuwa a'a ka haƙura da ita ne kamar yadda ka faɗa wa Momi shekaran jiya? A hankali Mubarak ya iya farta, "Hakika san da nake yi wa Fadima Zara so ne na tsakani da Allah, kuma I'm ready to marry her idan har Momi ta bani izinin hakan." Wayyo Allah! Hakika wannan maganar ta Mubarak ta yi nasarar cakar zuciyar Mahmud. Wani irin zazzafan kishin Fadima ne ya kai masa mugun cafka a cikin zuciyarsa. Ji yayi zuciyar nasa na ta farfasa da sauri kamar za ta faso kirjinsa ta faɗo waje. Sannan a hankali wasu hawayen bakin ciki suka soma gangarowa a saman idanuwansa ba tare da sanin Mubarak ba, saboda duhun da ya karaɗe gurin. Ta maza ya ce, "Shikenan, na ji abin da kace. Tambaya ta ƙarshe ita ce, kana da buƙatar taimako na a cikin al'amarin nan naka?" Cike da mamaki Mubarak ya ce, "Brother, idan na fahimce ka, you mean zaka taya ni shawo kan Mommy har na samu na cimma burina na mallaki Zara ko?" Wani ɗaci ne Mahmud ya ji a ransa a sa'ilin da Mubarak ya ce Zara ta. A zuciyarsa ya ce, "Zaran Mahmud Mustapha dai, ba Zaran Mubarak Mustapha ba." A zahiri kuwa cewa ya, "Yes, haka nake nufi. Insha Allah zan taya ka shawo kan mahaifiyarmu har ta amince ta baka izinin auro ta, amma kuma da sharaɗi." Da sauri Mubarak ya ce, "Menene sharaɗin, ɗan uwa?" Murmushi Mahmud ya yi kafin ya ce, "Sharaɗin shine bana son ka sake tada maganar Fadima a gun mahaifiyarmu, tunda hakan na janyo tashin hankali. Ka bar komi a hannuna, ni na san yadda zan yi na shawo kanta da siyasa. I can see that kai namiji ne wanda idan har yana son abu, to ko duniya sai ta sani, wanda gashi matarka Hawwa'u ta riga da ta san zancen Fadimar har take taya ka kafa gwamnatin. Shin Mubarak, ka taba tunanin hakan da kake yi kyautatawa ce ga Hawwa'u? Bar ganin tana nuna maka cewar ta fi ka ƙaunar abin da kake so, ka ce zaka ci gaba da bata labarin ka da Zara, ko kuma ka ci gaba da nuna mata ka fi son Zara a kanta. San Mubarak, zaka iya rasa Hawwa'u wata rana idan ka ci gaba da hakan, saboda yawan danne kishin Zara a zuciyarta zai iya haifar mata da wata cutar wata rana. Ba wai fata nake ba. In this case, sharaɗina na biyu shine stop discussing everything with Hanan akan dukkan wani abu da kuka tattauna da budurwarka. Please Mubarak, bana son na rasa cousin ɗina. Idan har kai baka son ta, to ni ina son ta." Hakika Mubarak ya ji ciwon maganar da Mahmud ya yi na ƙarshe da ya ce wai idan baya son ta, to shi yana son ta. Wato nufinsa Hanan ba ta da wani muhimmanci a gurinsa kenan. Shanye takaicin yayi sanda ya tuna da magana mai daɗi da ya taho masa da shi, wato maganarsa da Fadima Zara. A hankali ya ce, "Duk na karɓi sharuɗanka da hannu bibbiyu, brother. Hakika kai ɗan uwa ne na gari mai sanya ga ƙaninsa cikin walwala da farin ciki. Allah ya biya ka da gidan aljanna, kuma Allah ya sanya alkhairi akan abin da kake niyyar yi, wato taimako na." "Amin summa amin. Kuma ina son na tuna maka cewa abin da na faɗa maka zai fara ne daga yanzu. Kar ka kuskura ka labarta wa Hanan abin da muka yi discussing. Idan ta nemi jin dalili na na neman ka, ka san abin da zaka faɗa mata. Ina fatan ka fahimta." Ya ce, "Insha Allah brother, zaka same ni da bin dokokin da ka ɗora na akai." Daga haka suka yi sallama. Mubarak ya fito daga motar ya nufi cikin gida, a yayin da Mahmud ya bi shi da kallo. Gaskiyar lamari kuwa shine ba tambayoyin da Mahmud ya so yi wa Mubarak ba kenan, ya zo ne ya san komai akan Faɗi masa a cikin siyasa, amma a sa'ilin da suka haɗa idanuwa sai ya ga Mubarak ɗin ya masa kwarjini da yawa, wanda a take a nan tambayoyin da ya niyyar yi masa game da Fadimar ya ɓace masa a cikin kwakwalwarsa, sai ya samu kansa da jefo masa waɗannan unnecessary questions ɗin kamar dai yadda yake gani. A hankali ya saukar da wata ajiyar zuciya ya ce, "Fadima Zara, why do I so much love you? Tun ban zauna da ke na san halayyar ki ba, bai dace a ce na je gidanku kai tsaye ba. Dalilin da yasa nake neman na ji full details akan ki kenan daga bakin ƙanina. Gashi my mission of doing such has failed. Tun da gashi na bige da yi masa wasu tambayoyi na banza." Ta da motar ya bar unguwar, sai aikin tunane-tunane da neman mafita yake yi, ta ina zan fara? Hakan ya faɗi in a cool voice. Ya sake cewa, "Ko kuma na kai mata ziyara ne, tunda cikin kwanakin nan ina da abin da zan yi a Zaria?" Bugun stiyari ya ce, "No, bad idea. Za ta nemi sanin dalilin kai mata ziyara, wanda za ta yi suspecting wani abu, kuma hakan ba zai yi ma'ana ba." Haka dai ya yi ta sumbatunsa shishi kaɗai, ikon Allah ne dai kawai ya kai shi gida lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade